Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa babban jagoran adawar Najeriya Atiku Abubakar ya fice daga jam'iyyar PDP. Za mu ji dalili nan gaba kaɗan a cikin shirin. Gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta shigar da wasu manyan kwamandojin ƙungiyoyin 'yan tawaye cikin kunshin gwamnati. An cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin dakarun gwamnatin Siriya da mayaƙan Druze bayan wargajewar wadda aka cimma da farko. Madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP a wata takarda da ya aikewa ofishin jam'iyyar da ke jihar Adamawa. Atiku ya ce ya ɗauki matakin ne saboda jam'iyyar ta kaucewa alƙibla, lamarin da ya ci karo da manufofinsa. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa guda ne daga cikin masu magana da yawunsa, ga abin da yake cewa.
In kai la'akari da tun a baya yadda shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya dinga shelar ganin cewa lallai akwai buƙatar jam'iyyun adawa su haɗe kai wajen ganin cewa an tunkari matsalolin da al'ummar Najeriya ke ciki da wannan gwamnatin Bola Tinubu ta haifar da su, musamman a ga cewa da yadda Allah bai koma wato second term ba ko kuma karo na biyu. A don haka za a ga cewa shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya jagoranci zama daban-daban na jam'iyyun adawa, inda har aka zo aka tabbatar da jam'iyyar ADC. Don haka ina mai tabbatar ma lalle wannan labari na ficewarsa daga jam'iyyar PDP ya riga ya yi shi ne a hukumance a yau.
Abdulrashid Uba Sharaɗa kenan mai magana da yawun Atiku Abubakar. Gwamnatin Turkiyya ta gargaɗi mahukunta a Najeriya game da wata ƙungiyar ta'addanci mai suna Fatahullah da ke fakewa a makarantu da asibitoci, yayin da ta ce nan ba da jimawa ba za ta fara kai hare-hare. Ibrahim Malam Cillo na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Jakadan Turkiya a Najeriya ne Mehmet Poroy ne ya bayyana hakan, yana mai cewa wannan ƙungiya tana gudanar da ayyukanta a sassan duniya, ba wai Najeriya kawai ba. Poroy na gabatar da wannan gargaɗi ne a wajen bikin liyafar cin abincin da ofishin jakadancin Turkiya a Najeriya ya shirya wa Turkawa mazauna Najeriya da murnar ranar demokradiyya da kuma haɗin kan ƙasarsu. A cewarsa, wannan ƙungiya tana da matuƙar haɗari kuma tana shirya ayyukanta ɓoye a sassan duniya. Yana mai cewa ita ce ke da hannu dumu-dumu a juyin mulkin da aka shirya yi a ƙasar wanda bai yi nasara ba, kuma har yanzu ana ci gaba da kama mambobinta a duniya. To sai dai wasu na ganin wannan farfaganda ce kawai ta siyasa da ke neman tsallake Turkiya ta mamaye sauran sassan duniya da nufin shafa ba fitaccen malamin ƙasar nan da ke gudun hijira a halin zaka Amerika, Fethullah Gulen, kashin kaji. Kungiyar mai taken Fethullah ta yi fice ne a duniya wajen ayyukan jin kai da samar da makarantu da asibitoci masu matuƙar inganci a ƙasashen duniya. Kuma irin waɗannan makarantu da cibiyoyin lafiya ne ƙasar ta Turkiya ke zargin suna amfani da su don ɓoye manufarsu.
Ƙungiyar 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo a Najeriya ta mayarwa da tsohon gwamnan jihar Anambra Charles Soludo martani kan zargin wato kabilar Ibo da laifukan da ake zargin Fulani da aikatawa a kudancin ƙasar. Daga Kalaba, Murtala Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnan Soludo ya ce wannan kawai yaɗa jita-jita ne ake yi kan kabilar Fulani, kuma ba komai ba ne face siyasa da kuma yaɗa farfaganda domin cimma wani buri.
I've been in office for 3 years and 3 months, okay?
A shekaru 3 da wata 3 da na yi ina kan kujerar mulki, kaso 99.9 cikin 100 na masu laifukan garkuwa da mutane da sauransu 'yan kabilar Ibo ne. Wannan ba komai ba ne illa siyasa da yaɗa farfaganda cewa Fulani makiyaya ne ke aikata laifuka. Har a sauran jihohin na yankin ba Fulani ba ne.
Even other states,
Ƙungiyar dattawan yankin Ohanaeze Ndigbo ta mai da martani kan kalaman gwamnan kamar haka.
Wannan ba abin mamaki ba ne, irin haka ya sha faruwa daga 'yan siyasar Najeriya, amma wannan ba maganar da hankali zai ɗauka ba ne. Bai kamata gwamna ya yi irin waɗannan kalamai ba, amma ita ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo tana girmama gwamna Soludo da mutunta shi.
Shugaban Fulani mazauna yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashin ƙasar, Alhaji Lawal Imam, ya ce Allah ya kawo bayyanar gaskiya abin da aka daɗe ana zargi.
Mun yadda akwai matsala, suna ɗan ta'addanci, amma abin da gwamnan Anambra ya faɗa gaskiya ne. Sannan su Ohanaeze Ndigbo su ba su kafa ƙungiyarsu domin su daidaita al'amuran Ibo a Najeriya da Arewa da duniya baki ɗaya ba, sun kafa ta ne daman saboda ƙabilan.
Wannan lamarin dai ya sa al'ummar yankin na cigaba da tafka muhawara kan kalaman gwamnan jihar. Murtala Adamu Kalaba, ya rufe.
To an gaishe da Murtala Adamu. Muna neman ahuwar mai sauraro, wato gwamnan jihar Anambra ne Charles Soludo, kamar yadda muka ce tun farko. Babbar ƙungiyar ƙwadago a jamhuriyar Nijar ta yi kira ga gwamnati da bankoki da su magance matsalar jinkirin samun albashi da ma'aikata ke fuskanta idan wata ya mutu, inda ta ja kunnen gwamnati ta tsawaita wa bankuna su riƙa biyan albashi a lokaci. Abdurrahman Kulubali shine sakataren ƙungiyar a Zindar, ga ƙarin bayanin da ya yi.
Kira ne ta da gwamnati da kakkausar murya ta gaugauta sawa a yi albashi na ma'aikata wanda har zawa ranar yau ba a yi shi ba. Kun san ma'aikata kowanne akwai bankin da yake zuwa iya ɗauka albashin shi. To shine sai dai ta ce ba ta iya gane da cewa har zawa ranar yau a ce ma'aikatan gwamnati wanda suke cikin BOA da Niger Post ba a biya su ba. Watan da ya wuce an dan samu jinkiri ya kai na kwana 8 ko 10, tun da a lokacin layya ne ma aka samu su wanda ba su yi layya ba. To yanzu kuma an kai har kwararren kwana 15, yau na 16 da ba a yi albashin. Shine sai dai ta huɗu wannan takarda da cewar tana kiran gwamnati a samu a gaugauta a biya wannan albashi da wannan alawus alawus, kuma irin wannan kar ta sake kasancewa ka kuma wata ya mutu a ce kuma sai an ƙara ɗaukan lokaci. Lalle mun san da halin da ƙasa take ciki, amma shi albashi ya zamanto shine kaɗai madogaran ma'aikaci. Kenan inda ya zamanto rayuwa na tsada, albashi na jinkiri, to kullum iya ƙara nutsuwa a cikin halin haƙula'i.
Abdurrahman Kulubali, sakataren ƙungiyar ƙwadago a Zindar da ke jamhuriyar Nijar. To a can ƙasar Mali kuwa, rundunar soji ce ta bayyana cewa wasu da ake zargi masu iƙirarin jihadi tare da haɗin gwiwar 'yan tawayen FLA sun kaddamar da wani mummunan hari kan wata tawagar sojojin ƙasar a ranar Litinin ɗin da ta gabata a yankin Arewa. Sai dai rundunar bata ba da cikakken bayani kan yadda lamarin ya kasance ba. Ga dai Nasiru Sani ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A yayin wannan hari da maharan suka kai akan tawagar sojojin na Mali, an samu hannun ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta JNIM dumu-dumu a ciki. Bayanai sun nuna cewa bayan da maharan suka kammala aika-aika tasu a Kidal da safiyar Litinin, sai suka zarce yankin Anefis domin aiwatar da manufar tasu. Sannan 'yan tawayen FLA suka bayyana cewa yayin wannan hari sun iske motoci guda huɗu a wurin, ciki har da mota mai silke, a yayin da suka yi iƙirarin cewa sun kwashe su gaba ɗaya, tare kuma da bugun ƙirjin sun yi sanadin mutuwar mutane da dama. Rundunar sojin Mali a cikin wata sanarwa da ta fitar a wannan Litinin ta ce an yi arangama, amma ba tare da ba da cikakken bayani kan taho gamar da suka yi ba. Sai dai 'yan tawayen na FLA sun ba da wata sanarwa akan wani hari da aka kai musu a wani jirgi mara matuki a garin Jinhan, wadda rahotanni suka ce ya lalata musu motarsu ta aikin kai hare-hare.
To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta shigar da wasu manyan kwamandojin 'yan tawayen ƙungiyoyin UPC da 3R cikin kunshin gwamnati a ci gaba da aikin karɓa makamai daga hannun 'yan tawaye da kuma tabbatar da wanzuwar zaman lafiya. Kamar yadda za mu ji ƙarin bayani daga Rukayya Abba Kabara.
An naɗa mutanen biyu ne a matsayin ministan kula da jama'a da ba da shawarwari, sai kuma ministan kasuwanci da kiwo. Bayanai sun ce tuni wannan shiri ya fara haifar da ɗa mai ido a ƙasar, wanda ke samun tallafi ƙwarai daga hukumar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSCA da kuma Chadi, wadda ke shiga tsakani a batun tabbatar da zaman lafiyar. Wannan na zama wani gagarumin ci gaba a ƙoƙarin da ake yi na kakkaɓe ƙungiyoyi masu riƙe da makamai a ƙasar da kuma tsame ta daga cikin sahun ƙasashen da ke fama da ayyukan ta'addanci da rashin tsaro. Rahotanni sun ce a yanzu harkoki sun fara tafiya yadda ya kamata a yankunan Malum da ke da nisan kilomita 55 zuwa ƙauyen Bambari na lardin Waƙa. Ya zuwa yanzu 'yan tawaye sama da 100 sun ajiye makamansu, cikinsu kuwa har da manyan roket-roket da bindigogi masu jigida da tarin bindigogi AK-47.
Shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya kai wata ziyarar aiki na yini guda ƙasar Benin da yammacin jiya Talata da nufin ƙarfafa dangantaka da farfaɗo da haɗin gwiwa tsakanin Benin da kuma Senegal. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kyakkyawar tarba tun daga filin jiragen saman Cotonou, shugabannin biyu sun gana kai tsaye a fadar gwamnati ta Marina, inda suka yi wani takaitaccen bayani ga manema labarai. Shugaba Patrice Talon ya nuna farin cikinsa da wannan ziyarar.
Ya mai girma shugaban ƙasa, ina matuƙar godiya da wannan ziyara. Na gode da wannan karramawa 'yan kwanaki kaɗan gabanin bikin tunawa da ranar 'yancin ƙasarmu.
A nasa ɓangare, Basiru Diomaye Faye ya bayyana goyon bayan ƙasarsa ga yaƙin da Benin ke yi da 'yan ta'adda, Tare da fatan ƙasashen biyu za su samu ci gaba mai ɗorewa a fannin kasuwanci.
Matsalar tsaro a yankin na da matuƙar damuwa. Dangane da ECOWAS kuwa, mun tunatar da shugaba Talon irin ƙalubalen da ƙungiyar ke fuskanta, wanda dole ne kamar UEMOA sai an kawo sauye-sauye domin tunkarar halin da ake ciki a yanzu haka.
Wannan dai ita ce ziyarar farko da wani shugaban ƙasar Senegal ya kai ƙasar Benin tun bayan da Patrice Talon ya hau karagar mulki a shekarar 2016.
To nan Amurka ta kori bakin haure biyar da suka fito daga ƙasashen yankin Asiya da Karibiya zuwa Eswatini ta Afirka. 'Yanci ranin da hukumomi suka ce an kora sun fito ne daga ƙasashen Cuba da Jamaica da Laos da Vietnam da kuma Yemen. Ma'aikatar cikin gida a Siriya ta ce an cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a wannan Laraba a birnin Suwaida na kudancin ƙasar, kwana guda bayan wargajewar yarjejeniyar da aka cimma tun da farko. Biyo bayan kwanaki da aka shafe ana baiwa hammata iska tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan mabiyar aƙidar Druze, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane fiye da 300. Ga Michael Kuduson ɗauke da wannan rahoto.
Sai dai kafin cimma wannan tsagaita wuta, an ci gaba da gwauza faɗa tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan Druze a kudancin birnin Suwaida na Siriya a wannan Laraba, lamarin da ya saba yarjejeniyar tsagaita wuta da aka sanar tun da farko. A wannan safiya Isra'ila ta yi lugudan wuta akan ma'aikatar tsaron Siriya, tana mai cewa tana ɗaukar matakin ne domin kare tsararrun al'ummar Druze. Majiyoyin tsaro daga cikin ma'aikatar tsaron Siriya sun shaida kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa jirage marasa matuƙa biyu sun kai wa ginin farmaki, kuma wasu jami'an ma'aikatar suna ɓuya a cikin ƙarƙashin ƙasa. Kafafen yaɗa labaran gwamnatin Siriya sun ce Isra'ila ta kai hare-hare a ilahirin wannan rana ta Laraba a birnin Suwaida, inda 'yan Druze suka fi rinjaye, lamarin da ya wargaza tsagaita wutar da aka sanar a yammacin Talata. Druze ne addini na uku mafi girma a ƙasar Siriya, mabiyansa sun fi yawa a yankunan karkara da tsaunukan gabashi da kudancin Damascus. Mazahaba ce da ke danganta asalinta da musulunci, sai dai mabiyanta ba sa azumtar watan Ramadan kuma ba sa zuwa aikin hajji, lamarin da ya sa da dama ba sa kallonsa a matsayin musulmai.
To na Majalisar Dokokin Iran ce ta ce bai kamata ƙasar ta koma tattaunawa da Amurka game da batun nukiliya ba har sai an cimma wasu sharuɗa. Sanarwar da hukumomin Iran suka fitar ta ce dole ne a sanya wasu sharuɗa kuma babu wata tattaunawa sabuwa da za ta sake yi har sai an cika su. Sanarwar dai bata fayyace sharaɗin ba, amma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce a baya ya kamata a bada tabbacin ba za a sake kai hari kan ƙasarsa ba. Rasha ta ci gaba da kai munanan hare-hare kan Ukraine duk kuwa da irin barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa ƙasar na ƙaƙaba mata takunkumai idan har bata yi aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma ba. Dr. Awwal Abdullahi Akiyu masanin tsaro ne a tarayyar Najeriya, ya yi mana tsokaci dangane da lamarin.
Kunnuwan jaki ne suka daina ba kura tsoro, domin ita kuran ta gane cewa wannan kunnuwan jakin da suka miƙe ba kashi ba ne, duk tsoka ne a ciki. Da ta kai mamura ta gane cewa cinye wannan kunnuwan da suka miƙe za su yi, ashe nama ne. To wannan shine halin da Rasha da Amerika suke ciki. Kafin yanzu in Amerika ta yi barazana ga kowace ƙasa ta duniya, ƙasar ta girgiza, ta tsorata, kuma ta koma cikin hayyacinta. Daga abin da ya faru tsakanin Amerika da Iran sai ta koma ta yi tsayuwar daka, sai ta jawo hankalin duk manyan ƙasashen duniya da cewa duk surutu da barazana da Amerika take yi a baki ne kawai, ba ta da tasirin da da ƙasashen duniya suke hangen cewa tana da shi ta ɓangaren yaƙi, kayan yaƙin, makaman yaƙin, da kuma ƙarfin ma yin yaƙin yadda ake hange. Abin da ka propaganda ya fi ainihin ƙarfin da suke da shi yawa. Wannan yasa Rasha ta gano cewa Amerikan ba abin tsoro ba ce kuma ba ta jin tsoronta. Barazana ce ta kunnuwan jaki da suka daina ba kura tsoro.
To Dr. Awwal Abdullahi Akiyu kenan, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. Gwamnatin Birtaniya ta bullo da wani sabon tsarin tsugunar da dubban 'yan ƙasar Afghanistan a ƙasarta bayan da wani jami'i ya bayyana bayanan mutane sama da 33,000 bisa kuskure. Lamarin da ya jefa rayuwarsu cikin haɗari daga Taliban, kamar yadda takardun kotu suka tabbatar. Wani alkali a wata babbar kotun birnin London ya ce a cikin watan Mayun 2024 da ya yanke hukunci ya bayyana cewa kila a yi wa mutane kusan 20,000 tayin komawa Birtaniya. Matakin da zai laƙume biliyoyin euro saboda an gano cewa rayuwarsu tana cikin haɗarin gaske. Italiya na iya sakin kusan mutum 10,000 daga gidajen yari don sauƙaƙe wato cunkoson da ake fuskanta a gidajen yarin ƙasar. Matakin dai hukumomi suka ce zai shafi mutane daga cikin hukuncin da aka yanke musu na ƙarshe, waɗanda dududu zamansa a gidan yari ba zai haura shekaru 2 ba a nan gaba.